Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Janar Tchiani ya bayyana sabon tsarin cinikayyar uranium. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana sabon matsayi na ƙasar dangane da albarkatunta, musamman ma uranium, a yayin wani babban taro da ya jagoranta birnin Agadez, a wata ziyara da ke ɗauke da saƙon faɗakarwa da gagarumin sauyi ga duniya. A cikin jawabinsa, shugaban ya jaddada cewa Nijar ba za ta ƙara karɓar umarni daga kowace ƙasa ba kan yadda za ta mallaki ko sayar da albarkatunta. Ya ce uranium, ɗaya daga cikin manyan albarkatun ƙasar da ke Nijar, za a daina kallonsa a matsayin wani mallakar ƙasashen waje ko wani abu da ake amfani da shi ba tare da alfanu ga 'yan ƙasa ba. "Mun karɓi haƙƙinmu, za mu sayar da uranium yadda ya dace. Muddin ƙasar da za a yi kasuwanci da ita ba ta amfani da uranium ɗin wajen cutar da jama'a, to za mu ci gaba da hulɗa da ita," in ji Janar Tchiani. Shugaban ya bayyana cewa wannan sabon tsari na nufin kare muradun ƙasa da tabbatar da cikakken ikon Nijar kan dukkan albarkatunta, tare da tabbatar da cewa amfanin uranium ya kai ga talakawa kai tsaye. Tchiani ya kuma jaddada ƙudurin sabon tsarin mulkin ƙasar na tabbatar da 'yancin siyasa da tattalin arziki da kuma kare martaba da mutuncin Nijar a idon duniya. Wannan matsayi ya samu karɓuwa da goyon baya daga ɗimbin jama'ar Agadez da suka taru don tarbar shugaban cikin girmamawa. Ziyarar Agadez ta kasance ta musamman duba da cewa yankin na ɗaya daga cikin muhimman wuraren da ake haƙo uranium tun shekaru aru-aru. Duk da haka, jama'ar yankin na ƙorafi kan rashin moriyar albarkatun. A cewar masana da masu sharhi, wannan furuci daga shugaban ƙasar na iya sauya taswirar hulɗar Nijar da ƙasashen duniya, musamman waɗanda suka saba cin moriyar uranium ɗin ba tare da fa'ida ga ƙasar ba. Tuni dai wasu ƙasashe daga kamfanoni masu ruwa da tsaki suka fara fitar da martani, yayin da Nijar ke ƙudurin amfani da wannan albarka wajen haɓaka tattalin arzikinta da inganta rayuwar al'umma.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.